Mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke Gusau, jihar Zamfara. Tasha ta yayi kuma tasha ta zamani. Za ku iya kamo mu a shafukanmu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da Twitter wadda ta koma X. Kuma ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri a cikin wannan shiri na harshen ka alƙalinka. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. A wannan ɗakin namu muna tare da ba baƙo ba ne ba, zan ce ya zama ɗan gida, Shantima Maliki, wanda aka fi sani da Faba. Faba, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ga al'adar wannan shiri, ko da ma idan muka gayyato baƙo yakan gabatar da kanshi kafin mu shiga a cikin maudu'i. Faba, muna son ka gabatar da kanka ba don komai don masu kallon mu da sauran mu, sunanka.
Ina suna na Shattima Maliki, wanda an kai sani da Power Boys, yaron ya ji shi waɗan Fulani.
To, gashi yau ka ƙara ziyartar mu a wannan ɗakin namu inda muke watsa shirarruwan mu. Da wace ka zo?
Na zo ne a magana kan maganar wani matashi wanda ka yaɗa al'amuran addini da alherai, kamar irin abubuwan da ya kai na ga ya dace a ce in shigo in yi bayani a kai ne, wanda aka kira Escape, Jamilu Escape.
Idan aka ce Jamilu Escape, wane ne Jamilu Escape?
Gaskiya Jamilu Escape mutum ne wanda ya dace a ce an yaba mai ga abubuwan da ya kai, don Jamilu Escape ya yi abubuwa ko wuraren shiyoyinmu, ya yi abubuwan alherai wa'anda mu mun yi magana kuma ya yi. Don ni ina gaskiya na yi magana da shi ya na da taimako irin wanga na gina gida, wata mata ce ka buƙatar a ɗan rufe mata ɗaki, kuma alhamdulillah na yi magana da shi kuma ya yi. To kaga kowannen abun ya kamata a ce mutum ya hito ya yi magana a kai ne.
To shi wannan matashi yana da riƙe da siyasa ne ko kuma madafun iko? Kasan cewa irin wa'annan ayyukan da yake yi, kamar za mu iya cewa galibi masu riƙe da kujeri, kila kama da ɗan majalisa, kila ɗan majalisar jiha, na majalisar tarayya, shi yana da wata kujera?
Gaskiya bai da riƙe da wace kujera, dan dai ban sani ba, dan ni kuma kowai na gane shi na dai gane shi da kuɗi ne, kuma duk wanda zai gaya ma shi ya gane da abu ne, ya zo ne yana ma al'umma hidima. Mutum bai san inda ya samu kuɗi ne ba, kuma mutum ne matashi, yaro ne ma in ka gane, dan kila ma ka dai gani yaro ne, ban sani ba kila ko zai bar shekara 2 ko 3, amma irin wa'anga matasa suna irin wa'anga abubuwan alheri, ai kaga dole a ce mu mun hito mai magana a kansu, ko da suna buƙatar wasu kujeru mu mu goya masu baya. Dan yanzu matasa suka siyasa, ya kamata a ce dattawa su yi hankuri su kawo yarensu da wa'anda an magoya bayan su su riƙa a ƙara tura yaren na yanzu. Kaga kawai ire-iren abubuwan da yanzu ne ka yi su ne na ga ya ɗauko. Kaga yanzu Shehu Ɗan Fulani inda zai samu irin wa'anga mutanen su riƙa mai, da tuni garin ga za a ce mu garin Gusau alhamdulillah.
Shin za ka iya bayyana mana takaitacce irin ayyukan da alkhairin da shi Honorable Jamilu Escape?
Gaskiya Jamilu Escape, kaga dai ni dai sani na san akwai shiyoyi nan ne wa'anda ya musu buhol, ya musu gine-gine na ɗakuna, irin ɗakunan sun zube ya musu. Kuma na san akwai wa'anda ya biya mu kuɗin makarantu, akwai wa'anda yare ne wa'anda ya kaɗan ba in ba su da haɗayi ya biya musu, kuma da kai ne yana iya hita a yi heshin maganin sauro, kuma da kai ne yana zuwa asibitoci ya riba ya ga marar lahiya ya ɗan taimake su, kuma yana zuwa da kai ne wurare da dama irin makarantun almajirai yana ɗan taimaka musu, kuma abubuwa wa'anda ma in ma an ka ci gaba da gaya ma ni ban san iya abin da zan gaya maka ba gaskiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, a wannan ɗakin namu muna ansan bakoncin Honorable Shantima Maliki, wanda aka fi sani da Faba Boys. Kuma wannan matashi ya sha halartar wannan kafa inda yake bayyana irin abubuwan da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara yi, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, kuma ƙaramin ministan tsaro na yanzu. Faba, kasancewar wani yana iya cewa kila ka zo ne ba don komai ba dan kila kana neman wani abu wurin shi, ko kuma siyasa, ko kuma wani abu da sauransu.
Kana ganin wasu ba za su iya cewa kila dalilin siyasa ka zo bayan dai ka gilɗa shi ka wasa shi da sauransu?
Eh, ai haka ne, dole mutane su yi wa magana, kuma ko da mutum ya yi ban ganin laihi ne, tunda ni ɗan siyasa ne, kuma ni duk wanda zai gani na, alhamdulillah, ya san yana tare da manyan mutane. Ko wanda zai sani na ya sani tare da yanzu Shehu Ɗan Fulani, ya san yanzu Shehu Ɗan Fulani ba abin da bai iya mini. To tana yana da kyau a ce bai da ya za ka ce ko da yaushe mutum guda ɗaya za ka laƙewa ya ka kira shi ya ma wani wani abu. Ai ka samu wasu waɗanda za su riƙa mai. Shi ma yanzu ɗin ya kamata a ce ɗan hankalto ya diba da kyau ya gano su wane ne a daidai ya jawo kusa gare shi, dan ire-iren su Escape suna da unhwani. Yaro ne matashi, zai taimake shi ga siyasa ta yi. Duk da ban sani ba ko level ɗinsu ba guda ba, ko akwai wanda ya wani level, amma ga kallon idanun jama'a kawai yanzu yana iya ɗan ɗara shi. To ya kamata a ce shi ma Bello Matawallen Muhammad Maradun, birnin ƙasar Hausa, jagoran mu na APC, ya kamata ya ƙara samun ire-iren su Escape ɗin ga ya jawo su ga jiki, don shi ma ya zai abubuwa ne su ƙara zama complete. Don na san zaman da ya kai wurin jagoran mu Bello Matawallen Maradun yana buƙatar hutu. To kaga in yanzu na buƙatar hutu, zai sa ya shigo cikin jiha ya yi wani abu na alherai waɗanda za a ce i ya kamata a ce yana shigowa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce sun shigo suna yi, amma saboda ayyukan da aka gabansu can, shi Matawallen Maradun ba su bari ne. Mutane na ɗan ganin layuka ne na bai shigowa ko kuma bai ziyartar mutane, ba wai haka ba ne. Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasa Hausa, jagoranmu na APC, kuma ana iya cewa ministan tsaro, ya kamata ya ɗan samu lokaci ya zanki ziyartar mu, yana ɗan taimakon yara ne. Ya kamata kuma a ci an yadda wasu abubuwa waɗanda za a taimaki mutane, duk da na san ana bisa hanya kuma za a yi.
Wasu suna cewa kasancewar lokaci, wasu suna cewa siyasar ka ta canza salo. A da an san yanayin siyasar ka yadda yake, yanzu kuma kusan siyasa yadda kake yi yanzu, kusan za mu iya cewa kusan ka koma a kafafen yaɗa labarai, kama daga wayannan social media, new media da kuma gidajen rediyo irin conventional media. Shin ko ne dalilin yanzu canza siyasar ka na daga da kake siyasa, amma yanzu ka koma ya ƙasar dattijo uba da sauransu?
Abin da yasa gaskiya mutane ne da daban-daban waɗanda ta ban shawarwari. Tunda na fara yin wani bidiyo da kai ya farin sun ka isko na har gida da manyan mutane 'yan siyasa, sun ka ce mini wanga abun da na ɗauko ina yi abu ne mai kyau. To shine kawai yasa na ci gaba, kuma ina so in yi ne don yara na, don ci gaban su, kuma ina son in yi don al'umma da yawa da matasa ire-ire na. Shi yasa naka shigowa ɗan ba da shawarwari a kai. Shine kawai, ba komi ba ne. Kuma ina godiya da ruwan da ya ban shawara ta fara wa'anga abubuwan da na fara. Na gode ƙwarai da gaske.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, ko kuma sako ka cokan ga shi Jamilu Escape ga irin wayannan abubuwan alkhairin da yake yi?
Ina son Jamilu Escape ya ci gaba da abubuwan da ya kai, abu ne mai kyau. Duk matashi na ƙwarai zai so shi in yana irin wa'anga abubuwan. In ya lura da kyau, yanzu Shehu Ɗan Fulani da irin wa'anga abubuwan ya fara har ya kai wurin da Allah ya kai shi. To shi ma in dai da zuciya guda ya kai kuma da manufa ce mai kyau, to in Allah da zai cimma abin da ya kaso. Kuma shawarwari yana so in ba matasanmu shawara da mu san ciwon kanmu, mu san abin da muke yi. Ya kamata a ce kullum muna zama dattawa, ba wai mu zama yara ba. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba ministanmu, jagoranmu na APC, Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa, ya ba shi ikon ƙara riƙe yara ne da al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Da yanzu shi na Najeriya ne ba na jiha ba. Kuma ina ma godiya kai da haka muna wa'anga abubuwa na alherai. Allah Ubangiji ya ɗaga darajar mutanen al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Alhamdulillah.
To muna godiya, Honorable Faba, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma wannan tambayoyi da ka ansa. Mun san wannan bidiyo insha Allah zai ilmantar da al'ummar jihar Zamfara abin da ya shafi ma matasa.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Shantima Maliki, wanda aka fi sani da Faba Boys, kuma matashi ne wanda ya daɗe yana ziyartar wannan gidan TV, inda yake bayyana irin ƙudurora na shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Birnin ƙasa Hausa. Muna godiya.